Yana tambayar hukuncin fina-finan da ake fitowa a matsayin sahabi, ko kuma mutum ya fito a matsayin kafiri a cikin wannan fina-finan. Me hukuncin shari'a ciki?
Ana kawo kisa na Yusuf, a ringa kawo irin waɗannan misalin na fina-finai, gina hukunci fina-finai, mutum fito da siffan wane a tabbatar da shi, amma ba haka ba.
Assalamu.
Allah ba san kariya. Sai na Bakar bai wanda Allah ba shi da siffan da ya ba shi daban ne. Sai na Umar wanda siffan da ya ba shi Allah ba shi kariya kuma ne. Musulmin kirki kuma bai zai fita da sunan Fir'auna ba ko Amana, bai kamata ba.
Drama ce, ya ce drama ce wannan.
Ai suna kake fada, ka fada drama shi zama dalili.
Kuma kana aikata aikin masa.
Na yadda ka ce drama, shi drama ya zama dalili, ko ka ce da ni drama ya zama dalili. Muna magana ce ba hakika ba, shari'a na so kuma hakika ne.
Wai abu ne ba haƙiƙa ne masana.
Inda an san haka mun ba mu ce ba. In za a yi to a fada farko cewa abin da ake yi wannan ya fita sunan Abubakar da Umar, ba laifi ne da kula da biya ciki. Amma ya fita sunan arni musulmi, wannan bai kamata ba. Wannan man da ya fita ce wannan da ana so abin zai amfana al'umma shayi, babu laifi a kai a ce a fito siffa mutum kirki kana suka kokoi da shi, an san cewa ka fito da siffa ne don neman fa'al ma'anan ka samu matsayin da Allah ya ba su.
Na'am.
Ina fata ga, amma muna nisanta mutum ya fito ya ce shi ne Abu Lahab a hoto, wannan kare zo kuma ya cuce shi a rayuwarsa.
Ko kuma irin fina-finan da ake nan na Hausa, wani sai ga ya fito a matsayin siffar wanda ba musulmi ba masa.
Eh, wannan shine muke magana. Wannan mutum ai haɗari ne ka fitar da waɗannan mutanen kirki, ana kokoi da su siffansu ne, kuma a fada masa alherin da aka yi don ya ɗauki hankali mutane.
Shi ma Na'am.
Ba za a cewa an yi wani abu ba, shi dai kuskure aka tabbatar abin ba hakika ne ba ne, ba laifi. Amma a zuwa ce ya ɗauko mutum ce wai shine Fir'auna, ya faɗa kalmomin da Fir'auna ya faɗa ma Allah, a na tsoro ni ban da nutsuwa kan wannan.
Na'am. Allah ya saka alkhairi malam.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.